Nazarta Hausa Novels.
Kila ba a nan ta ajiye shi ba, amma tsab iya tunaninta bai hasaso mata komai ba. Jiki a mace ta tashi bayan Khalid ya haɗa mata handbag ɗinta da duk wani abin da ya san tana tafiya. Da duk wani abin da ya san tana tafiya da shi gida. Murya a tausashe Khalid ya ce, "Ki haƙuri mami, tunda kaf garin nan bracelet ɗin irin shi ne kaɗai, ba zai yi wahala ba. In ma ɗaukan shi aka yi, to ba zai wuce saidawa za a yi ba. Sai mu ba da sanarwar kama duk wanda aka gani ya kai shi kasuwa." Ajiyar zuciya mami ta sauke bayan ta gyara zamanta a cikin motar ta ce, "Har na ɗan ji sauƙi a raina. Allah ya dube ni ya sa a gan shi da gaggawa. Ka fi kowa sanin yadda na sa shi a raina. In fact ma a gabanka Goggo ta damƙa min shi gab da Allah zai karɓi rayuwarta." Sosai Khalid ya kwantar mata da hankali. Ba su kai gida ba ya yi ta making call yana ba da sanarwa akan abin hannun. Tunda Mumtaz ta shiga ɗaki take kallon abin hannun sosai, idanunta suka cika da ƙwallon rashin sanin ta mecece. Jiki a sanye ta ce, "Ko dai in je in maida." Ji ta yi zuciyarta na raɗa mata, "Banda abinki Mumtaz, in kika kai shi kasuwa ba ƙaramin kuɗi zaki samu ba, sai ki yi ta hidimarki ba sai kin takura mama ko Abba da tambayar bani bani ba." Nokin ƙofar ɗakin da aka yi ne ya katse mata tunani. Da sauri ta mayar da shi cikin aljihunta tukun ta je ta buɗe ɗakin. Atine ce tsaye a ƙofar. Mumtaz na buɗewa ta ce, "Mama na kiranki." Bayan ta bi ita ta yi kicin, Mumtaz ta yi can ƙaramin falon mama inda matar Uncle Junaid yayan mama ta zo, sai wasu daga cikin 'yan uwansu. Gaishe su ta yi kanta a ƙasa ta wuce inda mama ke kashin gidi. Manya-manyan ledoji jibge a gabanta. Sai da ta zauna tukun ta ce, "Gani mama." Idan mama a rufe ta nuna wa Mumtaz ledojin gabanta ta ce, "Hijabai ne, ki ware naki, nima ki haɗa min nawa a cikin babbar akwatinan da na haɗa kayan tafiyar mu." Da to ta amsa da ɗai ɗai da ɗai ɗai ta ɗauki ledojin ta yi sama da su. Sai da ta gama haɗawa mama nata tukun ta wuce da nata, sai a yanzu ta har haɗa kayan tafiyarta. Duk uban shelar da mama ta yi mata kusan sati kenan amma bata haɗa ba sai yanzu. A daren duk suka koma gidajensu da addu'ar samun lafiya ga mama, wanda har yanzu babu wanda ya san musabbabin ciwon nata. Mumtaz na kwance wajen ƙarfe 1:30 na dare ta fara jin karar kunnen motocin gida. A mugun su kwana ta sauko daga kan gadonta ta leƙa ta windo. Su Umma Babba, Momi da Antini, sai Amal, Hafsa, Bilkisu yarinyar kanwar Umma Babba ce, sai Najuwa ita ma Momi ce ke riƙe da ita, da Amir dan gidan Momi, sai Mahmud a wutan anti. Da sauri Mumtaz ta janyo wayarta ta yi dialing namba ɗin Amal. Bugu biyu Amal ta ɗaga ta yi saurin yin ƙasa da murya don kar Hafsa da ke kusa da ita ta ji ta faɗa wa Umma Babba. Mumtaz ta ce, "Ina za ku je da tsohon daren nan? Na sha tafiyar sai daren gobe fa." Murya ƙasa ƙasa Amal ta ce, "Ɗazu na ji Umma Babba na cewa an raba tafiyar ne saboda jikin mama wai. So ku ne za ku taho gobe." Daga can Mumtaz ta taɓa baki murya ciki ciki ta ce, "Ta dai yi munafuncin da ta saba yi." Daga can Amal ta ce, "Ban ji ba fa." Sake taɓa baki Mumtaz sai tukun ta ce, "Sai mun haɗu kawai." Ta tsinke wayarta. Murmushi kawai Amal ta yi dan yanzu sam ta daina mamakin sauyin 'yar uwarta ta kuma ƙawarta. Mai da wayar ta yi jaka ta juya ta shiga kusa da Bilkisu. Mota biyu suka yi zuwa airport, wajen 4 saura jirgin su ya daga zuwa ƙasa mai tsarki. Washe gari Mumtaz na ganin zuwan Sakina ta bar mata sauran aikin da mama ta saka ta. Ɗaki ta nufa, hijab ta ɗauka, sai wannan abin hannun da zuciyarta ke ta azazzara ta akan ta saida shi. Ta ƙofar da Abba ƙarami ke shigowa ta bi cikin sanda don kar a tuna ko Sakina su ji motsinta take tafiya. Sai da ta bulle zuwa gate tukunna ta saki jikinta ta fara tafiyar ta no. Abin da bata sani ba shine ya Faruk ya ba mai gadi lasisin kiran shi a duk lokacin da 'yan matan gidan za su fita. Bai ware sunanta ba gudun zargi ko wani abin da sai ya ce dukkan su har da wanda ake rikon sa a gidan kuwa. Yana ganin tunkarowar ta gate din ya zaro wayar shigo. Tana ficewa ya danna ma ya Faruk kira. Murya a ƙasa ya ce, "Yallaɓai, yanzun nan Hajiya Mumtaz ta fita." "Na gode," ya Faruk ya ce ya tsinke waya. Yana gab da shigowa layin gidan ne dama. Tun da gateman ya kira shi ya samu waje ya tsaya. Bai kashe motar ba, yana zaune a ciki ya baza idanu ya ga ta ina za ta bullo. Zaman kusan minti 5 ya tukunna hango ta. In wani ne da bai santa ba ya ganta zai ce a natse take tafiyarta, amma shi da ya yi mata farin sani kallo ɗaya ya yi mata ya gane ba gaskiya tattare da ita. A ɗan gaba da shi kaɗan ta samu keken napep ta hau. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bi bayansa hankali sosai, gaban shi ke faɗuwa don san bai yarda da fitarta ba. Haka zalika a dokar gidan ba a aiken 'ya'ya mata ko nan da can, hasali ma ba su hawa motar haya balle a kai ga keken napep. Duk rintsi ana musu wannan alfarman na kai su duk inda suke so. Sannan hankali yake bin su har suka dangane da bakin babbar kasuwa. A tsorace Mumtaz ta ce, "Sauke ni anan kawai malam." Wai gowa mai keken yayi ya ce, "Ba mu zo ba ai hajiya, kasuwar gold na ɗan gaba, wannan babbar kasuwa ce ai." Dallaro mishi manyan idanunta ta yi tukunta ce, "Na sani ai ɗan iya, a nan na ga damar sauka." Ta ciro 500 ta miƙa mishi sannan ta sauka. Ya Faruk na ganin ta sauka yayi saurin ciro wayar shi ya danna mata kira. Yana kallon sanda ta kalli Wayar maimakon ta ɗauka sai ma murguɗa baki da ta yana kallo tana motsa baki alamun magana take. Maganar ma ya san bai wuce rashin kunya bace ba. Sai da ya yi mata kira uku bata ɗaga ba, kuma ta kasa shiga kasuwar sam. Sosai zuciyarta ke ingiza ta, amma wani sashi na zuciya yana dakatar da ita. Ko mai ta tuno oho, jikinta har yana rawa ta tsaida wani mai keken ta. Ya Faruk na ganin haka ya juya ya bi bayan ta again. Mugun mamaki ne ya sake kama shi ganin sun ɗauki hanyar gida. A fili ya furta, ba ta da gaskiya, wani abin ta yi niyyar shukawa. Kafin a kai gate ɗin gidan ya sauke ta, ta ƙarasa da ƙafa. Sai da ya Faruk ya bada tazara sosai kafin ya shiga gidan shi ma. Direct side ɗin mamar ya nufa, sai da ya duba ta da jiki tukun ya fito. Sakina na zaune ana mata kitso ya ce, ina Mumtaz? Fuska a ɗaure ta ce, kila tana ɗaki. Kai tsaye ɗakin ya nufa, sai da ya ƙwanƙwasa kafin ya shiga. Zaune iske ta gaban madubi, kum a hannunta, ga gashi nan buzu-buzu kamar mahaukaciya sabon kamu. Ido sharɓe da hawaye. Jin shigowar mutum ya sa ta waiga da sauri tana tashi tsaye. Ita duk a tunaninta mamar ce ta dawo kamar yadda ta ce. Ganin ya Faruk ne ya sa ta ja baya ta ɗauki hijabinta za ta saka. Ya san sarai me take wa kuka. Sam ba ta ƙaunar kitso tun tana ƙarama. Ta bai baki ya sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, wajen uban wa kika je ɗazu? Me ya fitar da ke? Firgicin jin tambayar da ya yi mata ne ya sa ta sakin kum ɗin hannunta, ido a waje ta ce, wallahi ba inda na je fa. Kebul ɗin wayarta da ya gani akan madubi ya ɗauka, shi ma zaro mata nashi manyan idanun ya ce, kin iya rantsuwa akan ƙarya ko? Me kika je yi a kasuwa? Ya sake maimaita tambaya yana ɗaga kebul ɗin kamar zai tsula mata. Bata mance da haɗuwar su tara nan ba, jiki na rawa ta ce, wallahi abu na je siya kuma ban shiga kasuwar ba na dawo. Ƙara matsuwa kusa da ita yayi kamar zai shaƙe ta yace, ƙarya kike, abin wani kika sata halin zaki je ki ɓatar da shi. Kasa magana ta sai girgiza kai kawai tana sake ja da baya. Murya na rawa ta ce, wallahi ban ɗauki abin kowa ba. Jin muryar mama na ƙwala kiran sunanta ya sa ya shige toilet ɗin ɗakin da sauri, yana shiga tana turo ƙofar. Tsaye ta yi tana ƙare mata kallo ganin yadda take sharar hawaye wani na korar wani. A mugun fusace ta yi kanta da faɗa. Kitson kike ma wannan kukan Mumtaz, saboda baki san darajar mutum ba shine kika shanya ta tun ɗazu tana jiran ki? To wallahi ko kukan jini zaki yi ba za mu tafi da ke a haka ba. Kai kamar na mahaukata. Ni wallahi dama gashin zai kakkaɓe uban kowa ma ya huta. Ni kaina na huta da ciwon kan da kike saka ni duk sanda za a yi miki kitso. Tsaye Mumtaz ta bata ko motsa ba. Ganin mamar ta yo kanta ta fice da gudu hada dan hadawa da iyo. Haka mama ta yi ta sababi kamar za ta ari baki saboda takaici. Ya Faruk na jin fitar su ya fito, ba komai ya saka shi boyewa ba sai sanin halin mama da ya tsaf za ta zargi wani abu a ƙasa, shi kuma bai shirya wa tambayoyinta ba. Wayar Mumtaz da ya gani akan miro ya ɗauka, tas ya bincike wayar ko da zai ga wani abu, amma bai ga komai ba, haka ya maida ya aje. Can ta ƙofar baya ya bi ya fice ba tare da kowa ya lura da shi ba. Sai da Mumtaz ta sha faska a wajen mama kafin mai kitson nan ta gama. Ya Faruk tun da ya shiga ɗaki yake saƙa da warwara. Tun lokacin da ya kama Mumtaz da fara ɗauke-ɗauke yake shawara da zuciyar shi, sai yau ya ji ƙwarin gwiwa inda ya yi alƙawarin zuwa bayan sallah in sun dawo daga umara zai faɗa ma iyayen nashi, don a tunanin shi shine babban mafita, gwara duk a aurar da su kowa ma ya huta. A daren ranar su ma suka bi sahun 'yan farko. Sam tafiyar a kusan takura Mumtaz ta yi ta, ba komai bane ya takura ta sai yadda take jin idanun ya Faruk a kanta. Ta gefen ido take kallon yadda ya kafe ta da kallon tuhuma ko in ce zargi ƙarara. Bayan ta kalla inda ya Ahmad ke zaune a kujerar shi, murya ƙasa ƙasa tace, dan Allah ya Ahmad mu canjan kujera mana. Banza ya da ita ko kallon inda take bi ba. Maganganun da ya Faruk da ya caccaɓa mishi ɗazu kafin su taho ke nukurkusar shi a cikin zuciya. Sake ƙasa ta yi da murya haɗe da langabar da kai kamar za ta fashe da kuka kafin ta kai ga sake buɗe baki ta yi magana. A fusace ya ɗago kan shi ya ce, dalla malama kin dame ni, ki rabu da ni na ce miki. Ganin ta koma ta zauna a wajen jiki a saɓule sa ya ja dogon tsaki haɗe da tashi daga kujerar shi ya fito. Tana ganin ya miƙe ta yi ta shige wajen kamar za ta ture shi. Sauran da take kar ma wani tsautsayin ya gifta Ahmad ɗin ya ce ya fasa komawa tata kujerar. Duk abin da take ya Faruk na ankare da ita. Nuna ya bai ma san tana yi ba ma. Hakan ya sake tabbatar mishi da tsantsar rashin gaskiya da ke tattare da ita. Kallonta mama ta ta taɓe baki sannan ta ce, iya yin ne ya motsa halan. Mumtaz bata ce uffan ba tunda dai buƙatar ta biya ta kauce ma mayun idanun ya Faruk da suka saka ta gaba. Ai shikenan. Haka ta gyara zamanta bayan ta daidaita ɗan ƙaramin filan da ke wuyanta. Kacokan ta mayar da hankalinta ga window tana kallon yadda suke ketawa cikin hadari har bacci yayi awon gaba da ita. Har sai da jirgin su ya fara ƙoƙarin sauka tukun ta farka. Tun bayan saukar su mama ta sake tabbatar da lallai akwai sauyi mai girman gaske a tattare da Mumtaz. Mumtaz ɗin da ta sani yarinya ce mai son ibada, ba ta da kasala ko kaɗan, amma ga mamakinta tun zuwa ƙasar in har lokacin zuwa masallaci ne Mumtaz ba ta fitowa, ko da kowa zai fita a hallara a tafi, amma ita sai ta ce ba ta sallah. Sai da aka jera fin sati Mumtaz ba ta fitowa, ko da yaushe tana ɗaki tana baccin asar. A rana ta 10 ne mama ta dirar mata da zafinta inda ta kafe a sai ta ciro Pad ɗin ta ta gani don ta tabbatar da abin da ta ce. Duƙunƙunewa Mumtaz ta yi a waje ɗaya, ta ƙi yarda ta kalli maman ballantana ta yi abin da ta ce. A mugun fusace mama ta narka mata wani wawan dundu a bayanta cikin tsananin fushi ta ce, "Wallahi tallahi warewa zan yi in miki shagen duka a cikin ɗakin nan in baki tashi kin yi abin da na ce ba." Cikin ƙunƙuni Mumtaz ta ce, "Ni fa ba ƙarya nake ba mama, wallahi ba na sallah. In na miki ƙarya me riba ta?" Ta ƙarashe maganar tana murguɗa baki. Cikin zafin nama mama ta saka bayan hannu ta make mata baki a mugun fusace ta binciko ta za ta rufe ta da duka. Daidai na Umma Karama ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ganin mamar ta daɗe daga cewa bari ta taso Mumtaz ta iske shakar da mama ta yi mata. Da sauri ta ƙaraso inda suke haɗe da faɗin, "Subhanallah, me zan gani kuma haka Hajiya Zara'u?" Ta ƙarashe magana tana ɓamɓare Mumtaz daga hannun mamar da gaba ɗaya jikinta karkarwa yake tsabar fushin da ta yi. Ta ma kasa amsa mata tambayar. Tsuru-tsuru Mumtaz sai a bayan Umma Karama da ke wa mama magana mai kwantar da hankali. Kai tsaye juyawa mama ta yi ta fice daga ɗakin tana ƙoƙarin saita kanta. Tana fitowa ɗakin ya Faruk ya kalle ta cikin ran shi ya ce, "Ta kuma tafka wannan abin kenan." Zamewa ya daga wajen akan idon shi duk suka bar harabar ɗakunan kwanansu suka tafi masallaci. Ya jima yana saƙa da warware yadda zai shiga wajenta, daga ƙarshe ya miƙe shi ma ya bi sahunsu zuwa masallaci. Da dabara ya fito, Amal da sauran ƙiris ta shige. Tana zuwa bai tsaya cewa komi ba ya ce, "Ba ni katin da ake shiga ɗakin ku." Shiru Amal ta tana kallon yayan nata da ya sha mur ba alamar wasa a fuskar shi. Ganin kallon da take mishi ne yasa ya ce, "Magana nake kin bi ni da kallo kamar baki taɓa ganina ba." Da sauri ta yi ƙasa da kanta ta buɗe zip ɗin jakar hannunta ta ciro katin ta miƙa mishi. Karɓa yayi ya juya bai sake ce mata komi ba har ya Faruk ya ɓace maganin Amal bata daina kallon shi ba. Ba wai normal kallo take mishi ba, a'a, kallon mamaki ne tsantsa. Jin an kabbara sallah ne yasa ta juya ta shiga masallacin mamaki farranta Mumtaz. Mama na fita Umma Karama ta bi bayanta. Mumtaz na ganin sun fita ta koma ta yi kwanciyarta yadda ta yi zaki gane ba abin da ya shafe ta. Inda a da ne ko ɓata rai kaɗan mama ta yi hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba, sai ta ga babu wannan ɓacin ran tukuna hankalinta zai kwanta. Tana a kwancen nan ta ji an tayar da sallah. Da kamar ba za ta tashi ba, can dai ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito ta kabbara sallah. Daga ganin fuskarta zaki hango zallar takura da take a ciki yayin gabatar da sallar. Yaya Faruk sai da ya tabbatar ba idon wani ɗan gidan tukunna ya saka katin jikin na'urar da ke manne a jikin ƙofar, yana sakawa ta buɗe daidai lokacin Mumtaz ta yi sujjada goshinta a ƙasa. Yana shigowa ya rufe ɗakin, a jikin ƙofar ya tsaya ya yi folding hannayen shi a ƙirji yana binta da kallo. Fuskar nan a turɓune kamar wanda bai san yadda ake murmushi ba balle dariya gaba ɗaya. Mumtaz na sallar ne amma a jikinta take jin kamar akwai mutum tsaye a kanta. Daɗin daɗawa ƙamshin turaren da a lokaci ɗaya ya gama gauraye ɗakin har yana neman ya yi mata yawa a hanci. Basarwa ta yi ta yi ƙoƙarin ci gaba da sallar amma motsin da ta ji ne ya sa ta yi saurin juyowa ba shiri. Ido huɗu da ya Faruk da ke tsaye a inda yake suka. Da sauri ta ja da baya, sam ta mance cewa sallah take. Nan da nan idanunta suka cicciko sanin kashinta ya riga da ya gama bushewa, tunda har ta bari ya Faruk ya isko ta ta san kashinta ya gama bushewa. Cikin kamilalliyar muryar shi ya ce, "Me yasa kike sallah a ɗaki?" Shiru ta ba amsa sai idanu. Bai damu da kin amsawar da ta yi ba ya sake cewa, "A lissafi na tunda muka zo ƙasar nan ban ga inda kika gabatar da ibadar da ta kawo ki ba." Nan ma shiru bata ce komi ba sai mamar mamar da baki da take. Daga muryar shi ta fara gane ya fara hasala. Idanun shi akan ta ya sake cewa, "Da yake kuɗin a banza ake samun su shi yasa baki ɗauki komi da muhimmanci ba." Nan ma shiru ta sake yi tana bin shi da kallo. A tsawace ce, "Kin kafe ni da kwalakwalan idanunki kamar an soya ta soyu. Ina miki magana kina kuma ji." Ya ƙarashe magana yana zaro mata nashi manyan idan. Murya na rawa ta ce, "Ba komai." Karkaɗa kai kawai yayi ya ce, "Oh, raini ne kenan dan ki nuna babu wanda ya isa da ke ko?" Da sauri ta karkaɗa kai. So take ta ce tana up amma bata san yadda za ta gaya mishi hakan ba. Sarai ya gane me take nufi amma abin da bata sani ba shine ya san lokacin da take up da kuma lokacin da take cikin tsarki. Kallonta kawai yake. Kai tsaye ya ce, "Wallahi tallahi in har kika kuskura na saka kafar wando ɗaya da ke zaki sha mamaki. Daga yau punishment ɗinki shine in kika je sallar azahar to sai an yi isha zaki dawo masauki. Ko da kuwa kowa zai dawo ke ki tsaya." Har ya juya zai fita ya waigo ya ce, "And it start from now. Kar ki bari na riga ki isa masallaci kuma." Ya juya ya yi ficewar shi yana jin ba daɗi sam a ran shi. Tunaninnika barkatai a cikin zuciyar shi. Yana fita Mumtaz ta hau yatsuna baki tana kwaikwayon yadda yake magana cike da umarni da nuna isa. Sai da ta yi mai isa ta tukuntar tuna ya ce mata kar ta kuskure ya riga ta isa masallaci. Ai kuwa kamar an mata allura ta zabura, ruwa kawai ta saka a jakarta sai katin buɗe ƙofa. Har ta zo ƙofa ta juya ta ɗauko makeken baƙin gilashi ta maka a idonta tukun ta fito. Sai da ya Faruk ya jima da shiga masallaci tukun ya hango tahowarta. Yana kallon ta maimakon ta nufi inda 'yan gidansu suke. Kawai ya ga ta ja can gefe kusa da wasu, yana kyauta zaton 'yan Labanan ne ta zauna. Karkaɗa kai kawai yayi bai san sanda ya furta ko ma menene Ya tadda hali ne. Tunda ya Tike ya ga yadda ya Faruk ya kafe waje ɗaya da ido, shi ma ya waiga ya ga me yake kallo. Ganin idanun shi akan Mumtaz ya sa shi ƙara shan jinin jikin shi. Nutsuwar da yayi ne ya fuskanci Mumtaz ɗin ma bata san yana yi ba. Karkaɗa kai ya saki wani killer smile ya ci gaba da maganar da ko ni ba jinta nake ba. Barin wajen ya Tike yayi kai tsaye ya nufi wajen da Mumtaz take zaune, fuskar shi ɗauke da murmushi. Da mamaki ya Faruk ya kafe shi da idanu yana nazartar shi har ya cin mata ya samu gefen ta ya zauna. Daga can yana hango yadda bakunan su ke motsi haɗe da murmushi a fuskokin su. Ya jima yana kallon su kafin daga bisani yayi gaba abin shi haɗe da nazartar manufar Tike da 'yan kwanakin nan yake ganin kamar akwai wata a ƙasa. Sai da ya Faruk yayi kwana 3 yana saka idanu akan Mumtaz, kamar yadda ya ce matan kuwa haka ya kasance. In ta fito sallah azahar to sai isha take komawa masauki. Dukkansu ba su san yadda aka yi ta sauya ba, banda mama da Amal da suka san kwanan zancen.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar.